Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 49. AJ aje fruit ɗin hannunsa ya ce, "Amma ka ma rena min hankali je. Ni ne zan zauna da ita a apartment ɗinta? Gani bodyguard ko? Kai ka ji abin da kake cewa? Kawai sai in koma apartment ɗinta in zauna gadin ta saboda ni bani da aikin yi? Inda gaske neman mai gadin da kake yi, ka sa Salmi koma apartment ɗin da zama mana, tunda ya gama masters ɗinsa. Kuma dama ai zaman haɗaka ta fara yi kafin ka santa a ƙasar nan. So yanzu ma za ta iya yin sharing da Salim a matsayin housemate ɗinta." Jiya dinga kallon sa babu ko kiftawa. Har ransa ya ji zafin abin da AJ ya ce, wai ya haɗa Khalisat da Salim a gida ɗaya. Duk da ba wai Salim yana da wani mugun hali ba ne, amma ya ji haushin hakan sosai. Har Salim ɗin da bai masa komai bai ji ya fara jin haushinsa a zuciya. Miƙewa ya fice daga falon kamar zai tashi sama. AJ ya taɓe baki ya ci gaba da shan fruit ɗinsa. Ya jawo remote ya kunna TV. Khalisat na zaune tare da Safiya bayan sun gama lectures wajen ƙarfe 6 saura na yamma. Ita dai sai kallon Safiya da ke bata labarin yadda Mustapha ya ce zai nemi Abdul duk inda yake ya ba su haƙuri, dan shi baya son fitina a ƙasan mutane. Cikin ɓacin rai Safiya ke bata labarin, tana cewa Mustapha ɓata mana sunan family kawai zai yi. A zata mu ragwage ne matsorata. Abin duk ya dame ni wallahi. Har da cewa in na sake kula Abdul zai kira babana ya gaya masa. Ni kuma tsoron old man ɗina nake ji wallahi. Ita dai Khalisat kallon ta kawai take yi ba dan tana sauraron abin da take cewa ba. In fact, gaba ɗaya ma bata san me take cewa ba. Kawai memories ɗin jiya da daddare ne yake dawo mata akai. Ko karatun ma yau bata san abin da aka yi ba, sunan ta zo school ne kawai. Kana ganin da ka san tana cikin matuƙar farin ciki yau. Safiya ta ce, "Wai yau na ga sai fara'a kike yi kamar wacce aka biya muku kujeran Maka. Me sirrin, ƙawata? Wallahi na sa idan na shigo school zan ga idanuwanki sun kumbura dan kuka. Tunda aikin ki kenan. Amma na ga sai farin ciki kike yi kina nishaɗin ki. Yau har da kula housemate ɗin mu a hall kamar ba ke ba." Kalisa ta yi murmushi tana wasa da zoben hannunta. Ta ce, To saboda me zaki ga ido na ya kumbura dan kuka?" Safiya ta ce, "Akan issue ɗin Abdul mana. Ai na san halinki. Sai ki iya kwana kina kuka." Kalisa ta taɓe baki, Hassan nan tana murmushi ta ce, "Da kenan. Ba da wannan lokacin yanzu, Safiya. Ni fa na daina tsoron nasa ma yanzu. Kuma ba abin da ya isa ya min." Safiya ta kyalkyale da dariya ta ce, "Na gode tawan. Dan Allah, a wani kasuwan kika siyo ƙarfin halin nan naki mai shegen kyau?" Kalisa bata san sanda ta yi dariya ba, ita ma ta ce, "Allah da gaske na daina jin tsoron sa yanzu, Safiya." Safiya ta ce, "Ko kefa, yanzu tun asali da haka yake yi, babu mai taka ki, ƙawata. Amma na ji daɗin wanda ya sanar miki da ƙarfin halin nan, har kika samu ƙwarin gwiwa." Shiru Safiya ta yi, ta ɗaga kai tana kallon Abdul da yake tahowa gare su. Tuni Kalisa ta haɗe rai bayan ta gansa ita ma. Ta fara tattara kayan karatunta tana zubawa a jaka. Ta ɗau jakar tana kallon Safiya ta ce, "Mu je, Sofi." A tare suka miƙe, Safiya na taɓe baki. Kalisa na fara tafiya Abdul ya riƙo gyalanta, yana kallon ta ya ce, "Dan Allah ki bani minti 5 mi magana, Kalisa." Ta juya ta kalle sa, fuskar ta a murtuke ta ce, "Sakan min gyale na, Abdul." Ya ƙasa da murya ya ce, "Please Kalisa. Ina son in gaya miki kalmomi ba su wuce guda biyu ba. Dan Allah ki bani lokacin ki ba dan ni ba." Fuskar gyalen da ta yi a fusace kafin ta bar wajen kawai ta ga ya shige gabanta yana mata magiya. Ya ce, "Dan Allah fa na ce miki Kalisa, ko minti 2 ne ki bani." Safiya dai ta koma gefe tana wani dariya kamar ta ga wawan zama. Lalle Abdul ya zama abin dariya yanzu. Dan tsakaninsa da Allah ya marerece ma Khalisat. Khalisat ta juya tana jin zuciya tana ta farfasa. Za ta bi ɗaya direction ɗin ta ji ya riƙo hannunta wannan karan. Bata san sanda ta juyo ta sauke masa mari a fuska ba. Cikin fushi ta ce, "Baka da hankali ne, Abdul?" A hankali ya saki hannunta dan bai ma san hannunta ya riƙe ba. Yana kallon ta a natse ya ce, "Ya haƙuri Khalisat, ba nufi na kenan ba." Tuni ta juya ta bar wajen kamar za ta tashi sama. Safiya da ta saki baki hangangan ta bi Khalisat da kallo. Marin Abdul shine abu na ƙarshe da ta yi zaton Khalisat za ta iya yi a rayuwa. Safiya ta kalli Abdul da ya zauna inda Khalisat ta tashi, ya riƙe kansa. Bin bayan Khalisat ta yi, Hassan nan ta kasa rufe baki cike da mamaki. Ita kuwa Khalisat ta sha kunu kamar bata yi komai ba, tana tafiyar ta. Bayan sun yi nisa, a hankali Safiya ta ce, "Khalisat, marin sa kika yi?" Ba tare ta kalli Safiya ba tana ci gaba da tafiyar ta ce, "Abin da ya nema kenan. Dan me zai riƙe min hannu? Ko ba shi da hankali ne?" Safiya da ta buɗe baki ta ce, "Dan Allah wa ya koya miki haka? Dama kin iya haka duk tsawon wannan lokacin kike mai da kanki rababbiya? Ake taka ki yanda aka ga dama? Na kasa yadda wallahi abin da kika yi kenan, Khalisat. Oh my God." Khalisat ta tsaya ta ciro wayarta da ke vibrating. Nan ba housemate ɗinta ta gani, dama kuma tana tsammanin kiransa, dan shi ya ce ta jira zai zo ya ɗauke ta. Ta yi picking call ɗin ta kai kunne. Bayan wasu 'yan sakanni ta ce, "Eh, mun gama tun ɗazu." Safiya da kallon ta kawai take yi da mamaki har ta gama wayan. Sannan Kalisa ta kalle ta ta ce, "Ya zo zai ɗauke ni ne, mu je sai ya dropping ɗinki tun da hanya ɗaya ne." Safiya ta riƙe haɓa ta ce, Ni fa na kasa yadda marin Abdul kika yi da gaske. Dan da bana wajen akai ko duk jikina kunnuwa ne ba zan yadda ba. Ko ni duk fitina ta ba zan yi gigin marin Abdul ba wallahi. Kalisa ta haɗe ta ce, "Ni dai dan Allah mu tafi. Kawai ta bibiya ta a makaranta yana ɗaga min hankali, a wani dalili? Babu komai fa tsakanina da shi yanzu. Dan me ba zai bari in yi rayuwa ta irin na kowa ba? Na gaji wallahi." Hawaye ne ya ciko idan ta fara gogewa tana ci gaba da tafiya. Safiya dai ta shiru tana binta. Dan yau kam Kalisa ta goge mata hadda tas. A haka suka karasa inda housemate ya bakin motarsa. Yana ganin sa ya sako daga kujerar mai zaman banza. Safiya na washe baki ta gaishe shi, ya amsa da murmushi a fuskarsa. Ya ce, "Ya lectures ɗin? Ko kuma in ce ya revision? Tunda kun kusa fara exam." Safiya ta ce, "Alhamdulillah ya Jawad." Juyawa ya kalli Khalisat, ganin yanayin da shi ma nan da nan fara a fuskarsa ta ɓace. Ita kuwa Safiya sai gwale ido take bayan ta hango AJ zaune a driver's seat. Shi ko dama tun da ya hango su da Khalisat ya toshe kunnensa da AirPod yana kallon gabansa. Housemate na kallon Khalisat ya buɗe mata back seat, cikin sanyin murya ta gaishe sa, sannan ta shiga motar. Ya kalli Safiya ya ce, "Tun da hanya ɗaya ce, ki shiga mu ajiye ki ko?" Safiya na kirkirar murmushi ta girgiza kai ta ce, "A'a, akwai wata course mate ɗinmu da nake jira, akwai reading material ɗina a wajenta." Jiya ya ce, "Alright Safiya, sai an jima." Daga haka ya buɗe front seat ya shiga. Safiya ta ɗaga ma Khalisat hannu, sannan ta jefa mai AJ harara, duk da ko kallon inda take bai yi ba. Ta juya ta yi wucewarta. Allah ya raba ta shiga mota ɗaya da fitinan nan nan. Ila ma tana ɗosa na ƙugunta a kujerar mota zai je ta fita. In yi mata haka kuma tsaf za ta masa rashin kunya ita kam. To ina dalili? Gwara ta kama kanta ta ƙibin su. Bayan sun basu school ɗin, je ya kasa daurewa ya juya yana kallon Khalisat ya ce, "Me ya faru, housemate?" Khalisat da girgiza masa kai alamar ba komai. Ya ce, "No, akwai wani abu. Me yasa na garin ki a ɓace? Gaya min please, wa ya ɓata miki rai?" Kamar Khalisat ba za ta ce komai ba, sai kuma ta sauke idan da ta ce, "Har yanzu bai daina bi na ba, yau ma ya biyo ni." Ta dubi mota, ta madubin mota AJ ya kalle ta jin abin da ta ce. Housemate ya ce, "Sai me ya faru kuma?" Khalisat ta ce, "Riƙe min hannu yayi, wai in tsaya in saurare sa, ni kuma na mare sa ne tafiya ta." Ba housemate ɗinta ba, hatta AJ sai ta buɗe baki yana kallon ta ta madubi. Jima ya kasa magana yana kallon ta. Can ya juya ya kalli AJ. AJ ya ce, "Kika mare sa? Saboda baki da hankali zaki mare sa? Ana ƙoƙarin kare ki ta kowace hanya kina ƙara jawo mutane aiki? Na san wannan baka kawar taki ce za ta zuga ki ta koma gefe tana kallo. Dama kuma na ce idan kika ci gaba da mu'amala da ita sai ta ja miki bala'in da ya fi ƙarfin ki. Dan ban ga alamar tana da saiti yarinyar nan ba. Kina irin mitsitsiyar ki zaki daga hannu ki mara gabjejen mutumi kamar haka? Ko tsoron tsayin sa baki ji ba? Da kika mare sa sai ya fara yaba miki ko?" Kuka Kalisa ta fara yi a mota kamar jira take. Jiya juya ya kalli AJ ya ce, "Look AJ, ba wanda ya fi ƙarfin kuskure, duka mu muna yin kuskure. Don haka ba gigita ta za ka yi ba. Ya ɓata mata raini shi ya saka ta yaka. So kar mu ga laifinta." AJ ya wani kalle sa sannan ya mai da dubansa kan titi. Bai sake duba nasa ba a cikin motar. Jiya ya kalli Kalisar da ke kuka cikin kwantar da murya ya ce, "Ki kwantar da hankalinki housemate. Babu abin da zai miki insha Allah. Na tabbatar miki. Marinsa da kika yi kuma baki yi kuskure ba. Shi ya ja ma kansa." Ta gefen ido AJ ya kalle sa bai dai ce uffan ba. Ita dai Kalisar kuka kawai take yi a hankali har suka isa apartment ɗinta. Sauka ta daga motar ta nufi ƙofar apartment ɗin ta basu cikin motar. Jiya ya kalli AJ ya ce, "Bai kamata ka dinga mata ihu haka ba. Gaba ɗaya dama a tunzura take, cikin kwantar da murya ya kamata a yi mata gyara. Baya ga haka ita yarinya ce fa har yanzu." Sai ya sanin AJ ya kalle sa ya ce, "A'a, sha'awar gada ce." Jay bai sake ce masa komai ba a motar. Bayan kusan minti 1 ya kalle sa ya ce, "Ka shiga ciki, bari in je in samu mata abinci a restaurant. Kai na san zaka iya samawa kanka mafita. Akwai komai a cikin kicin." AJ ya ce, "Dakata da Allah. Ni ka ji na ce maka na amince da tsarin ka ne da kake wannan bayanin?" Jay ya shiru yana kallon sa, shin ya ce, "Please ka daina maido da hannun agogo baya AJ. Na ta mu riga mun gama wannan maganar. Na yi ma Anti Farida magana ɗazu, ta ce ba ta da passport, amma samun passport ba matsala ba ne. Visa ne babban damuwan yanzu. Ka san ba za a samu da wuri haka ba." AJ ya ce, "Yanzu me kake nufi? Shikenan sai ni in takurawa kaina in takurawa rayuwata? Duk dan kyautata maka? Bayan ka fi kowa sanin ba ko ina nake zama in sake ba a rayuwa ba. Ka san da komai yake takura min. Me yasa ba za ka duba lamarina ba?" Jay ya ce, "Zan mai da apartment ɗin daidai da yadda za ka ji daɗin sa. Baya ga haka ma kuma ni ma zan dinga zuwa. Wata ɗaya ne fa an gama exam ɗin." AJ ya ce, "To wai ba na baka shawarar kai mai martaba magana kawai a ɗaura muka aure ba? Me kuma kake jira?" Jay ya ce, "Me yasa kake mantawa da mami na ne? Ba fa ni na haifi kaina ba. Yanzu fa mami bata san komai akan wannan magana ba. Ina da buƙatar ne magana da ita face to face ta yadda za ta fahimce ni. Bayan exams dama tare za mu koma Najeriya sai ne magana da mami."
AJ ya ɗan yi murmushi ya shafa gashin kansa, bai dai ce komai ba. Jay da ke ta kallon sa ya ce, "Me ma'ana hakan?" AJ ya ɗaga hannu da sauri ya ce, "Ba komai. Kawai na ma fatan alkhairi." Jay bai sake cewa komai ba, kuma bai fasa kallon AJ ba. Bayan wasu 'yan sakanni ya ce, "Ban taɓa nuna ina son abin mami ta ƙi abin ba, ko da bai mata ba. Ba abin da take so face farin ciki na, ba ta da kowa sai ni. Farin ciki na shine abu na farko da tafi bawa muhimmanci. Kuma kai ma ka san da wannan. Za ka iya ba da shaida akan hakan." A hankali AJ ya jinginar da kansa jikin kujerar motar ya yi shiru. Wajen ƙarfe 11 na dare, Khalisat na zaune a saman gadonta tana karatu a laptop ɗin gabanta. Ba sosai take gane karatun ba saboda yunwa da take ji. Abincin da housemate ɗin da ya siyo mata ɗazu ɗan kaɗan ta ci a ciki dan bai mata daɗi ba. Ta yi tagumi tana kallon slide ɗin gabanta. Ƙofar da ke kallon nata ta ji kamar an buɗe, ta juya tana kallon nata ƙofar. Bayan kusan mintuna 15, ta sauka daga saman gadon ta ɗau hijab ɗinta har ƙasa ta saka, sannan ta nufi ƙofa za ta je kicin ta haɗo shayi. Dama tun ɗazu ta kasa fita ne don kar ta haɗu da housemate ɗinta a falo. Don yanzu wani kunyarsa kawai take ji. A hankali ta buɗe ƙofar ta fito corridor tana sanda. Tana fara sauka downstairs. Ta tsaya da mamaki tana kallon housemate ɗinta da ke kwance akan three-seater, idansa a limshe. Duk da ba wuta mai haske ba ne a kunne a falon, amma tsaf take iya ganin sa. Juya ta kalli ɗakin da ke kusa da nata cike da rudani. Kudi kunnenta ne ya ji kamar an buɗe ƙofar ɗakin. Lokaci ɗaya ta ji gabanta ya yi mugun faɗuwa bayan Abdul ya faɗo mata a rai. Kaddi housemate ɗin ta mance ƙofa yayi a buɗe ya bacci. Tana cikin wannan tunanin zuciyarta na bugawa aka buɗe ƙofar ɗakin da ke kallon nata. Wani ƙara ta kurma a mugun tsorace tunda bata ga wa zai fito daga ɗakin ba. Jay ya miƙe da sauri yana kallon ta, sai kuma ya nufe ta da mamaki ya ce, "Me ya faru, housemate?" Tana da ido da AJ da ya fito daga ɗakin shi ma yana mata kallon mamaki. Ta durƙusa a wajen ta fara kuka. Tana jin har lokacin zuciyarta bai dawo daidai ba. Tuni ce ya ƙarasa inda ta durƙusa yana kallon ta ya ce, "Me ya faru?" Tana kuka a hankali, ta daga idanuwanta ta kalle sa ta ce, "Tsoro ya bani ai, ni na zata fa ya tafi ɗazu." AJ ya ji kamar ya balda ita da gangara downstairs, tsafa yanda ta bashi haushi. Dan shi kansa sai da ihun ta ya juya masa kai. Jay ne kallon ta kawai yake yi ya kasa cewa komai ma. AJ ya fara saukowa downstairs fuska a daure ya ce, "Tashi ki bani waje kan in yi bal da ke a nan. Shashashan yarinya." Turo baki tai tana goge idanta, ta ba sa hanya yayi tafiyarsa downstairs ya bar sa a wajen. Ta dan daga kai hankali ta kalli Jay da ke ta kallanta, ya ma rasa me zai ce. Boye fuskar ta da hijab ɗin jikinta. Tana leƙo sa ta ɗan space ɗin da ta bari. A hankali ta ce, "Ka yi haƙuri. Ni wallahi ban san a gidan nan zai kwana ba shi ya sa ma. Na zata ya tafi tun ɗazu." Murmushi ya yi mata, a hankali ya ce, "Ba komai Halisa. Kina buƙatar wani abu ne?" Ta gyaɗa masa kai. A hankali ta ce, "Shayi nake so in sha." Ya ce, "Okay, bari in kawo miki. Ki koma ɗakin ki." Tana murmushi cikin sanyin murya ta ce, "Thank you." Daga haka ta juya ta koma sama zuwa ɗakinta. Shi kuma ya sako downstairs. AJ ya bisa da kallo har ya shiga kicin. Ofai ya ɗaura mata ya kunna TV. Bayan wasu ‘yan mintuna Jay ya gama haɗa mata tea, ya ɗeba mata cookies a plate, sannan ya nufi sama. AJ ya taɓe baki ganin yadda ya mai da kansa boye-boyenta. Alhalin kaso 5 cikin kulawan nan baya yi ma Hadiya. Jay na kai mata shayin sama, ya knocking ta fito ta amsa, amma ta kasa kallonsa. Cikin sanyin murya ta ce, "Na gode sosai." Kai kawai ya gyaɗa mata, a hankali ya ce, "Good night, Halisa." Ta juya ta koma cikin ɗakin ta kulle ƙofar. Washe gari wajen ƙarfe 9 na safe, Khalisat ta sako downstairs bayan ta yi wanka ta shirya. Duk da ba za ta je school ba ranar. Kallonsa ta dinga yi yana kwance a saman kujera, ya rufe fuskarsa da ƙaramin tawul, ya kife wayarsa a ƙirji. Karasawa ta yi har inda yake kamar tana son gano wani abu. Lokaci ɗaya ya cire tawul ɗin fuskarsa, suka yi ido huɗu. Koma baya ta cike da mamaki tana ɗan zare ido ta ce, "Oh, na zata housemate ne." Ya miƙe tsaye yana kallon ta babu yabo babu fallasa ya ce, "Kin taɓa ganin sa da wannan kayan? Ko kuma ina wasa da ke ne?" Ta ɗan langwabar da kai ta ce, "To ai dai ba zan san ba shi ba ne tunda tsayin ku ɗaya kuma kalar jikin ku ma ɗaya." Ya ce, "Zan mare ki idan baki matsa daga gabana ba malama." Ta wani taɓe baki ta nufi kicin. Irish ta ɗiba ta fere wanda za ta yi amfani da shi. Tana yanke yanken veggies ɗin da za ta soya kwai da shi. A ranta tana mamakin me yasa AJ ne a gidan maimakon housemate ɗinta. Kawai daga jiya zuwa yau ya mata masifa sau biyu. Turo baki dai ta ajiye wukan. Sai sannan ta zaro ido, ta ɗau Irish ɗinta ta zuba a man gyaɗa, ta ɗora. Don har ta manta da man gyaɗan. Rufe baki ta da hannunta, jin fire alarm ɗin kicin ɗin ya ɗau ruri. Gaba ɗaya ta mance da shi. Dan in dai za ta yi soye-soye wani lokaci, lulluɓe sa take da shower cap ɗinta, yanda ba zai detecting komai ba, balle ya fara tona mata asiri yana ruri. Ta juya ta fito daga kicin ɗin tana kallon AJ kamar munafuka. Ta ce, "Dan Allah ka zo ka yi min stopping ɗin alarm ɗin nan ya daina." AJ ya ce, "A'a, ki dai ƙona musu gida, ni ina ruwana."
Kin zata a Najeriya kike ba? Ta ce ta ce, "Dan Allah mana, kaga ya cika ƙara fa." Ko kallon inda take bai sake yi ba. Ta juya ta koma kicin ɗin, tana kallon inda smoke alarm ɗin yake. Ita bata ma sanya ake kashewa yayi shiru ba. Ta rage abin girkin, za ta sake komawa falon ta yi masa magana, ta kusa cin karo da shi zai shigo kicin ɗin. Komawa gefe ta tana kallon sa har ya kashe ƙarar. Sannan ya fito daga kicin ɗin. Kalisa ta sauke ajiyar zuciya ta ci gaba da girkin da take yi. Bayan ta gama ta fito daga kicin ɗin. Dama iya wanda za ta ci da housemate ɗin ta kawai ta yi. Tana kallon AJ ta ce, "Housemate ɗina fa?" Bayan sai nuna mata alamar gashi nan ya goya shi. Juyawa ta wuce sama, ya bi ta da wani kallo. Tana shiga ɗakin ta ta ɗau wayarta ta zauna a gefen gado ta yi dialing number housemate ɗinta. Yana fara ringing ya ɗaga. Cikin tattausa murya sai ya ce, "Good morning, Halisa." Ta ɗan yi murmushi kamar yana ganin ta. Ta fara wasa da gefen duvet ɗinta a hankali ta ce, "Good morning." Ya ce, "Kin tashi lafiya?" Ta ce, "Alhamdulillah. Na ga baka nan." Ya ce, "Eh, na je in samu wani abu ne. Ina dawowa." Ta ce, "Na yi maka breakfast fa." Ya ce, "Da gaske?" Ta yi shiru bata ce komai ba, don har ta so ya ci breakfast ɗin. Ya ce, "Okay, ba ni mintuna 30 zan dawo sai in ci." Ta yi murmushi har sai da nipple ɗinta ya lotsa. Ta ce, "To Allah ya kawo ka lafiya." Katse wayar ta sannan ta miƙe ta fita daga ɗakin, ta koma downstairs. Bata ko kalli AJ ba, ta wuce wata kicin ta ajiye ma housemate ɗinta nasu breakfast ɗin. Ta ɗauna ta ta fito. Haɗa ido suka yi, ta sauke idonta. Har za ta wuce sai kuma ta ɗan kalle sa ta ce, "Akwai komai a kicin, idan kana so ka yi wa kanka breakfast." Ya juya ya kalle ta ya ce, "Ke? Ki shiga hankalinki, ni ba ji ba ne." Ita dai ta tafiyar ta sama bata ce masa komai ba. Da yammacin ranar Kalisan na kicin tana stew, ta ji an danna bell. Fitowa falo ta yi, amma ta kasa ƙarasawa gun ƙofar, gabanta na faɗuwa. Kadda Abdul ne ya biyo ta. Tunawa da ta yi AJ na gidan, sai kuma ta ji hankalinta ya kwanta. Amma dai bata ƙarasa gun ƙofar ba. Tana tsaye inda take. Sama ta kalla ganin AJ na saukowa downstairs, bai kalli inda take ba. Ya nufi ƙofar ya buɗe. Safiya ta koma gefe ganin sa, ta fara kama kaman yafa mayafinta ta ce, "Yaya AJ, ina wuni?" A taƙaice ya ce, "Lafiya." Still kuma bai bata hanya ba. Yana tsaye a bakin ƙofar, ta dan so kai ta ce, "Kwana biyu na ce ko laifi ne maka da ban sani ba, yaya AJ?" Kamar ba zai ce komai ba sai kuma ya ce, "Kin taɓa daga hannu ke kin mari namiji da kika zuga kawai ki dai hakan?" Safiya ta gwalo ido, ta cire handbag ɗinta a kafaɗa ta ce, "Na rantse da Allah ba da sani na ta yi haka ba. Ta yaya zan zuga ta? Yanzu ma wallahi zuwa ne zan yi mata faɗan abin da ta yi bata kyauta ba. Ita Khalisat ba ta jin magana kwata-kwata ne. Ko ni ba zan ɗaga hannu in mari luƙeƙe irin Abdul ba. Ina iya bakin ƙoƙari na in dinga saka ta a hanya, amma abin ya ci tara. Ka tambaye ta, wallahi ni ba ni na ce ta mare sa ba." AJ ya ce, "Daga ke ita za ku san yadda za ku yi da shi duk ran da ya cafke ku a ƙasar nan." Yana kaiwa nan ya juya ya bar bakin ƙofar. Safiya da tura masa baki sai kuma ta shiga falon tana gwale ido. Ganin Kalisa ta tsaye a falon sai kuma ta washe baki. Suka zauna a nan falon, Kalisa na tambaye ta daga inda take ganin uban gayin da ta ci. Ƙasa ƙasa take bata labarin birthday ɗin karen wani coursemate ɗin su ta je, da yadda masu karnuka ke ta zuwa da nasu. Ita kuma bata da koma ki balle kare. Can ta ce, "Da na sani na housemate na a ranar tafi da shi wallahi." Kalisa dan takeici ma kasa ce mata komai tai sai kallon ta take. Safiya ta ce, "Har hotuna fa sai da muka yi da karnukan gwanin ban sha'awa in gaya miki." Kalisa ta taɓe baki ta miƙe ta tafi duba stew ɗin da take yi. Bayan ta fito ta ajiye masa Safiya drinks ɗin da ta ɗauko mata. Ko zauna ba ta yi ba Safiya ta ce, "Me jarababban nan yake yi a gidanki? Ina ya housemate ɗinmu?" Kalisa bata san sanda ta fashe da dariya ba, dan AJ yana bakin stairs a tsaye. Kamar Safiya ta sani, ta juya da sauri, tana ganin sa ta sinne kai kamar munafuka. Daidai nan housemate ya shigo falon. Yana shigowa AJ ya nufi ƙofa ya fice. Alamar da shi yake jira dama. Safiya ta gaida housemate da fara'arta, tana masa sannu da zuwa. Ya amsa ya ƙaraso ya zauna a falon yana kallanta. Ya ce, "Taro kika je ne haka?" Ta yi dariya har da tafi hannu ta ce, "Eh wallahi, birthday ɗin karen wani coursemate ɗinmu ne muka je." Jiya ya murmushi ya ce, "To, sannu da dawowa." Ta ce, "Shine nace bari in biyo ta nan. Kwana biyu ban san mene cousin ɗinka ba. Sai ta ɗaga min hanci idan ya gani." Jiya ya shafa kansa ya ce, "Kar ki damu da shi, wani lokacin haka yake." Safiya ta taɓe baki ta ce, "Gaskiya abin nasa ba kyau." Jiya ya ɗaga ido ya ɗan kalli Kalisar da ke tsaye a falon. Tana kallon sa kamar ranar ta fara ganin sa. Suna haɗa ido ta tura masa baki ta juya ta yi wucewar ta kicin. Ya bi ta da kallo. Duk Safiya na kallon sa tana ɗan murmushi. Sai kuma ta rataye jakarta a kafaɗa tana ci gaba da murmushi. "To, ni zan koma gida housemate kafin yayana ya fara kira na." Jiya mai da duban sa kan da ya ce, "Kin jima da zuwa ne?" Ta ce, "Ai ko minti 10 ban yi ba. Cousin ɗinka ne ya ɓata min yanayi na, don ban ji daɗin abin da ya min ba. Kawai albarkacin ka ya ce saka na danne zuciyata. Hafa da ce min ni nake zuga Kalisa da Amerika. Abin nan ya min ciwo wallahi."
Housemate na murmushi ya ce, "Ki haƙuri, amma kin san me, Safiya? Dan Allah ko da kun sake haɗuwa da shi a school, kar ki ce zaki wani sa'in sa da shi." Safiya ta ce, "Wai Abdul?" Ya ce, "Eh." Ta ce, "Ai tunda yana ya hana ni ban sake ba wallahi. Ko zagi na yi iyaka in kira masa 911, kar ya je min wani mugun abu. Amma na daina kula sa." Ya ce, "Good." Miƙewa ya ce, "Bari ne magana da ƙawarki a kicin." Tana ɗan murmushi ta ce, "Okay." Kicin ya nufa, bayan ya shiga ya kulle ƙofa, ya jingina jikin ƙofar. Ya rungume hannunsa yana kallon Kalisar da ke goge-goge a kicin ɗin, bayan ta gama stew ɗin da take yi. Ta kasa juyowa ta kalle sa, a hankali ya ce, "Well done, Halisa." Ta ɗan yi murmushi kawai, ya ce, "Bari sauke ƙawarki a gida." Ta gyaɗa masa kai alamar to. Yana kallon ta ya ce, "Sai mu je park daga can ko?" Sai sannan ta ɗan kalle sa, sai kuma ta yi murmushi ta juya masa. Shi dai kallon ta kawai yake, bayan wasu 'yan sakanni a hankali ya ce, "Ki shirya, ina jiran ki." Daga haka ya buɗe ƙofar kicin ɗin ya fita. Tsaye tarar da Safiya tana jiran su fito ta kama gabanta. Bata gane irin wannan kallon da daga suna ma juna ba. Je ya ce, "Ki jira ta shirya sai mu dropping ɗinki a gida." Kuma wata ta zauna tana murmushi. Ta ce, "Aiko na gode. Bari mu zan yi canceling ride ɗina." Ya ce, "Idan ta shirya ku same ni a garage." Safiya ta ce, "To." Fita yi daga falon. Kalisan na fitowa daga kicin, Safiya ta gaya mata abin da housemate ɗinta ya ce. A tare suka tafi ɗakin Khalisat. Safiya ta zauna a gefen gado ta ce, "Ina ma ni ma ina da ‘yanci kamar yadda yake da shi a ƙasar nan." Khalisat ta murmushi tana duba kayan da za ta saka ta ce, "Yanzu ma ai abin da kika ga dama kike yi. Gashi har da zuwa birthday ɗin kare?" Safiya ta ce, "A'a wallahi. Kin san da yadda na fito yau kuwa? Ni da ma isa sakin Mustapha a wajen aikin su, su tattara su koma Najeriya." Khalisat bata san sanda ta yi dariya ba, tana fiddo kayan da za ta canja. Safiya ta ce, "Wow, daɗi na da ke in kika so akwai fashion. Kina sa wannan kayan ai har ku dawo gida housemate ba zai gaji da kallon ki ba." Khalisat ta ce, "To ba zan sa ba." Za ta mayar da kayan, Safiya ta tare press ɗin ɗakin. Ta yi baki baki a wajen ta ce, "Ki da Allah wasa fa nake yi miki." Da kira Safiya ta lallaba ta ta saka kayan daga ƙarshe. Bayan nan still da tilasta mata ta ɗan yi mata light makeup a fuska. Safiya ta koma gefe ta riƙe haɓa tana kallon ta. Tana nazarin a ce ita Allah ya bawa kyan Khalisat. Ai abubuwan da za ta yi a duniya sai Allah. Can ta sauke wannan nauyin ajiyar zuciya ta ce, "Kullum kike sallah ki dinga gode ma Allah, Khalisat. Ya yi miki halitta ta musamman. Wallahi ke kyakkyawa ce." Khalisat ta wani kalle ta. Sai kuma ta tsaya a gaban madubi tana duba abin da za ta goge fuskarta. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida a nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 50. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.